Sunana Muhammadu Kabir.
Madalla. A shekara ta 2022 da ta wuce, menene ke ba za ka iya mantawa da shi ba daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu? Matsalar tsaro da matsalar tattalin arziki.
To, ka mana tambaya mai wuyar ba da amsa. Amma dai duk da haka ina iya ce maka matsalar tsaro ɗin ita ce ta fi tada mun hankali fiye da komi. Saboda mun shiga wani hali na bacci ya gagare mu, kullum muna bacci da ido ɗaya. Domin baka san abin da zai iya kasancewa gare ka ba. Kana ji labarin wani abu yana faruwa nesa, har ta kai an zo ga maƙwabtanka ka gani, har ta kai ta shafi na kusa da kai, har ta kai ta shafi ma na jininka. Don haka kullum wannan abu ya zama mana dodo, kullum ba abin da muke zulumi sai wannan harka ta rashin tsaro. Fatan mu dai Allah ya kawo ƙarshen wannan abu, duk wanda ke da hannu cikin wannan abu Allah ya shirye shi in mai shiryewa ne, in kuma ba mai shiryewa ba ne Allah ya magance shi.
Yawa, da na son ji sunanka.
Sunana Abubakar Tukur.
Madalla, shekara ta 2022 da ta wuce, daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu da Allah me yake ba za ka yi saurin mantawa da shi ba? Wato maganar tattalin arziki da kuma matsalar tsaro.
To, duka waɗannan abubuwan guda biyu a shekarar ta 2022 da ta wuce, gaskiya kowannensu ya yi ma mutane kuɗa, ya kuma damu al'umma. Matsalar tattalin arziki ta addabi jama'a kan hauhawar farashin kayayyaki da kayan more jin daɗin rayuwa, wanda kuma babu kuɗin, kuma dole buƙatarsu ana buƙatarsu, amma ta kai mutane suke ta tafiya a haka. Ba gefe guda ita matsalar tsaro dama ita wannan sananna ce. Tun kan wannan shekarar ta zo dama akwai wannan matsalar tsaron, amma matsalar tattalin arziki a shekarar ta 2022 tsakani ga Allah ta yi muni, ta sa mutane sun shiga wani yanayi nasu na daban. Da wannan nake cewa gaskiya matsalar tattalin arziki ta addabi al'umma sosai.
Ita ce ke ba za ka yi saurin mantawa ba. Ina son ji sunanka.
Sunana Idris Abdullahi Ashir Tankuri.
To, a shekara ta 2022 da ta wuce, daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu me ke ba za ka manta da shi ba? Ɗaya muke so ka zaɓa tsakanin matsalar tsaro da tattalin arziki.
To ai duk wanda aka tambaya ko da bai da nasibi ma ai ya san abin da ke damun jama'a. Abin da ya damun jama'a ko shine matsalar tsaro.
Me dalili?
Saboda shugabanninmu ne sun yi ƙoƙarin su, amma an samu matsaloli iri daban-daban na siyasa. An tado da 'yan uwanmu daga ƙauye sun dawo birni. Wani yana niyyar dawo, wani bai niyyar dawo, an ba arziki ya baro birni ya so da ba ƙauyen abin ya gare shi dole ya dawo saboda abin ya yi ƙarfin shi.
Ya ci da
Duk wanda ka ce kowa ƙauyen da komai za ka wajen zai kowa ƙauyen. Kuma can aka yi shekara shekaru can sama da shi, amma ba zai sha'awar koma can ba.
Abin da ba za ka manta kenan ba a shekarar ta wuce.
Shi ne abin da ya damun jama'a, kuma shi kuma ya damuna saboda akwai dangiya da yawa a don su sun dawo nan cikin birni. Kada ni kai.
Allah, na zo in ji sunanka.
Eh, sunana Abubakar, ana kira na Baba Abu.
Madalla. A shekara ta 2022 da ta wuce, da Allah daga cikin waɗannan abubuwan guda biyu me ba za ka yi saurin mantawa da shi ba? Wato matsalar tsaro da kuma matsalar tattalin arziki.
To ni duka ma ba zan iya mantawa da su ba. Saboda matsalar tsaro, idan babu tsaro ba magana tattalin arziki. Tattalin arziki kuma idan bai haɓaka, tsadar rayuwa ke ƙara damuwar mutane. Saboda yanzu duk abin da ka saya yau in ka sayo shi ₦10, gobe in ka koma ₦20 za ka sayo shi. Yau in ka so abu da kuɗin ka maimakon ka ci riba, gobe in ka koma ciko za ka yi ma ka siyo. To ka sana'a ga mai ƙaramin jari ba ta yiwuwa kenan. Ya koma cewa kawai kullum rayuwa ake yi kamar ba cikin ƙasa muke ba, ko kuma kamar ba shugabanni cikin ƙasai.
Kenan in na fahimce ka dai matsalar tattalin arziki ita ta yi damun ka.
Ita ta yi damuna gaskiya.